Akwai tarin lam'a a cikin aurenmu, wallahi bai ɗauri ba. Dukkan abin da zuciyarka take yunƙurin ka aikata da ni zina ce.
Me kike nufi?
Daren jiya da shi ya kamata ya zamto daren farin ciki na. Daren jiya shi ne ya zama mummunan dare da ba zan taɓa manta da shi ba a rayuwata.
Tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari tsakanin Jabir da Jummala.
Saƙar so.
In dai kai ne Jabir ɗin da nake son gani, to kai can network ɗin Najeriya da ya ɓatan kai ya sada ni da kai.
Dalla dakata mun.
Kada girman kai da ɗagawa ya sa ki raina mutane. Kallani da me Allah ya rage ni? Da kyau, ilimi ko kuma me? Ya kamata ki rinka saka kalamanki akan mizanin da ya dace.
Leave my house. I said leave my house.
Jabir, ya zaka je gurin matan aure?
Duk duniya ba ɗan da ya taɓa wulaƙanta ni bai dawo ya bibiye ni ba. Ki riƙe wannan kuma ki sa shi a kwakwalwarki.
Saƙar so.
Wallahi sai Jabir ya zubar da hawaye mafi zafi a kaina.
Da sannu wata rana yaro zai sanar da babba abin da bai sani ba. Ka sanar da ita cewar Jabir ya ce ajiyarsa tamkar bara gurbin kwai take. Barinta a tattare da ita zai iya zame mata matsala. Don haka a sha ruwan rijiya ko ya yi maganin kishin da ake fama da shi.
Saƙar so.
Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, kata-katana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wai yaya ne?
Ai to ni ai na daɗe ina son ki dama. Ai wannan wato bari ki gane ba. Ai malamai na kirki ba sa wuce ta yi.
Wallahi ina son ka, ni kaf a cikin su ma na fi son ka, ni kai nake so in aura duk cikar su.
To mu ma dai da muke abokan uban, alakan mu ta abota daban. Kai kuwa amini na ne, ba kuma zan so a ci amanar ka ba.
Nama ne gashi nan, kin ji ko? Isa wuri ki ci. So nake fata ki ci gaba da zama yadda take luwai luwai. Kin gane ai. Ai duk ƙoƙarin da nake yi a kanki in Allah da zai kare. Ki sauri ki cinye ka ta dawo, kin ji ko? Kin ji? Wallahi talla har ruwa sanyi na roba ɗin nan zan iya sai miki. Kin ji ko? Zan tafi daga nan tafiya mai nisa. Tura tura tura.
La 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 la.
Ya ya.
Abin da nake faɗa shine nake zargi shine yanzu za a zo a yi min haka?
Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Dama na san ai kina da aljana. Nace ƴan meran ce ta tashi ko in burbura ce? Wace ce a ciki?
Yanzu abin da nake zargi shine za a zo a yi mana haka a cikin gidan nan malam.
Ke zato zunubi ko da ya zama gaskiya ne. Ya kamata ki zinga koyi da cewa ke matan malami ce, ko matan malami ya kamata ta kasance malama. Ko ba haka ba ne? Yarinyar nan ko tunda yar amana ce, Ko ba haka ba ne? Ba za a bata da yunwa ba. Ba za a bata da abin nan ba. Kuma wannan nama da ke gani ba ni ne na siya ba. Masoya da take da su fal a gari su ne suka ba da sako da gidan ma za su shigo min, na ce a'a a dai bani.
Wallahi tallahi ba zan yarda da wannan magana ba. Ko me zaka ce wallahi ka siya mata nama. To wallahi da sake. Wallahi da sake idan ba yarinyar nan sai ta bar cikin gidan nan ba.
To tsaya da Allah, tsaya, tsaya mana. Ya kamata ku dinga alƙalanci da abin da kuka ji ko kuka gani. Ubangiji ya haramta duk mutumin da za ka dinga zargi ko ka shiga gonar Ubangiji don baka san gaibu ba. Yawwa, abin da duk baka gani ba baka ji ba bai kasance ya halatta a gare ka ka wajabta shi ba. Don haka abin da nake so da ke, kina ji na ai.
Ina jin ka.
A wannan yarinya amana ce da ni da ke aka ba mu. Yaji kalle, kin gane ai. Kuma naman nan na gaya miki ba ni na siyo ba, ko ba haka ba ne? To na faɗi iya gaskiya ta kenan. Yau wannan shine magana. Yawwa, ke ki ci gaba da cin naman. Ke akan naman ne kike abin nan, zan je in siyo miki. Menene a ciki? Za a nemo miki nama. Ko ba haka ba ne? Hmm? Akwai balala mai tsire in Allah da za a karɓo a wajensa. Yawwa, ba shi kenan ba ko ba shi ne?
Eh ai dama ban ce gida nawa ba ne ba. Amma ba za a rinka shiga hakkina a cikin gidan ina ji ina gani ina kallo sannan a rinka cutata ba zai yi ba.
Balele, ka kai ba wanda zan hana ba abun hawa saboda ka san ni ba wannan zuciyar tare da ni, ba wannan bakin cikin.
A'a.
So dan Allah dan annaba kulan mu na mashin, kaga wancan karan ka lalata mun mashin. Dan Allah wannan karan ka kai mun wasa da shi. Dan Allah.
Ai bari ka ji. Lafiya kalau zan dama da shi. Kuma in Allah da ma na zuba ma mai.
Ta Allah ya kiyaye.
A'a.
Sai ka dawo.
In Allah ya taimake ma ne wata kandamar na kandamu babana. Ai sabo zan siya ma.
Allah ya bar mun kai Balele.
A'a.
Balele balele.
Ni kaɗai ne fa na gagari babana.
Balele balele.
Kuma ake nema na da bindiga har yanzu ba a saman ba.
Balele balele. Na gode ma nawa. Gaskiya ne, gaskiya ne mutumina. A'a. Baban ina wuni baba?
Yaro, ina gajiya?
Amma lafiya.
Lafiya lau.
Sannu baba.
Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Madalla, sannu baba.
Yaro, ai ba ni ba kai ne daga so mun zan gaishe ka.
To baba lafiya?
Ni zan gaishe ka.
Lafiya baba?
To Allah, ka ga dai shi ita rayuwa zubin mutum zubin halayensa.
Gaskiya ne.
Dan Allah dan Annabi ina saka min wani abin arziki.
To baba ina jin ka.
Ka riƙe amana. Na ga kana hulɗa da Balele, me ya haɗin ka da shi ne?
Balele babu komai tsakanina da shi baba.
To amma bawan Allah, ɗazu na ga yanzu yanzu nan ka miƙa min kulli.
A'a, mashin ɗina ya ce in ara mai zai je binni da shi. Yanzu haka ma an kawo bayansa za ga wajen Isa mai faci na tura shi ya je ɗau mashin.
Ina?
Wajen Isa mai faci.
Bunni?
Eh, binni ya ce zai je.
Ƙadiran wa muridan wa aliman wa hayya. Yaro ya gama ɓaci. Allah ya gyara.
Amin.
Bunni?
Wallahi binni ya ce zai je.
Allah ya kiyaye.
Amin baba. Na gode ma.
A'a. Bunni. Ni da Ubangiji Allah zai sa Baushi yi min arziki. Ritse yaron nan. Harbe mun shi wallahi tallahi da ya biya ni. Addu'a zan dinga yi. Ubangiji.
La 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 la. La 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 la. Ya. A.
Ina za ka?
Baba, dan girman Allah ka ba mu kullun nan.
Eh.
In dai da kawai zan ma bayani.
Wallahi sai ya gaya min inda za ka.
Binni zan yi.
Binni?
Eh.
Me za ka yi binni?
In da zan gaya ma.
Sai ka gaya min abin da zai kai ka binni. Wallahi sai ka gaya min da zai ina me za ka yi a binnin?
Taron siyasa zan yi.
To taron siyasa ko? Duk da cewa na san ƙarya kake yi, ba wani taron siyasa. Ɗan siyasa ne kai? Abin da nake so in ja ma kunni, ka kiyaye motar nan. Kaga motar nan ka kiyaye ta. In ku kaki wallahi za ka bindiga. Ka ji na gaya maka. An gwamna kullun ka. Je ka inda za ka. Na gaya maka. Kwata kwata ka kiyaye ta. In ka karin ranka zai ɓaci. Billahi lazi. Inda kake kwana ba cikin gida, inda na sa maka ɗan ba nan na ce ka dinga kwana ba, me zai dinga kai ganin gurin? To ka kiyaye ta, in ka kin wurin ka zai ɓaci wallahi. Billahi lazi. Arzani ba da kuwa ai ba ƙarya bace.
Allah ba dan uwa ta buge.
Su suke me kace?
A can nace ya kamata ringa ma biyayya.
To je ka. Buga.
An kana gun ba zai tafi ba. Da sun nan da wata biyu na haɗa gobara a gidan nan yana bari baba ta tafi unguwan ɗaɗa wuta.
Gane haka ba.
Ai abin da ka cancanta kenan ai maka. Ina kuɗi 150,000 na turo hannu. Na yi iya ƙoƙari baka ba shi kuɗin sa ba. To ina kuɗin?
Kuɗin gona?
To da na me za ka bani?
To ai mai gari, ni abin da nake so ka fahimta, ita rayuwa yanda ni asara kai ma sai ka asara.
Da kake faɗi?
Nawa nawa na kashe akan yarinyar? Waya ma nan ta nawa siya mata? Waya ma ta kusan 150,000 da siya mata.
Waye ce ka sa mata?
Eh?
Wace ka sa mata?
A to.
A to me?
Ita amarya an mata hau doki ba ai ba a aza mata kaya ba.
Kai da kanka kai zaka haɗa wa amaryan nan kaya da kwalli da ban keke da duk jagora duk wani abu da ka sani sai ka haɗa mata ka ɗora ta kuma a doki ka kira mai guda taimakon guda. Bari in gaya maka za ka biya kuɗin.
To. An yi shaye-shaye a cikin wasu aiki a yi sarauta. Da sarautar ka da sarautar bulhodi duk ba ɗaya ba ce. Na asara kai asara. Big man no sense.
Wannan abun akwai ban takaici. Wai a ce mai gari shi da marƙabu su zauna suna faɗa da ɗan cikinsu akan wata yarinya da ya isi ya haifa, kusan ma a ce jikarsa ce.
Me abin mamaki yaya? In ba su yi haka ba wa'innan mutanen ina za su kai budurwar zuciyarsu?
Allah ya kyauta.
Amin, amma dai girma ya faɗi. Raƙumi ya shanye ruwan 'yan tsaki.
Raƙumi ya shanye ruwan kasko. Na ce raƙumi ya shanye ruwan kasko. Ku zo ku ce za ku kuna yan surutai. Kuna so ku zagi mutane, ku zagi manya.
To ai karin magana ne. Kuma hiran mu muke yi ka zo ka da mu, ballantana ka ce da kai ake.
Karin magana ba a tashi a yi ta ba sai a guri na. Kun san ina cikin, ai ba kun san ina cikin ɗaki ba. Da kun san ina cikin ɗaki ba za ku kawo wannan magana ba. Kina ta wani zuba, kina ta wani zuba kaman an kaɗo yayin dabino. Ina dalilin na mafari. To ke kin ga barin ga maki wata magana. Kin kai na aya don wallahi barin ga maki wani magana. Ƙara in tattara ki ki koma gidanku ki je ki zama waƙafi na lokaci. Idan raƙumi ya gama shanye ruwan kasko kat, idan da hali, in ma yi hali an bani haƙuri a gidanku in dawo da ke ki zama ta uku. Shi da zai yi mana.
Ban gane zaman waƙafi ba. Ai sai ka kai ni aya gaba ɗaya ka haɗa min da 50,000 ɗina da karanta shekaran jiya da daddare.
Aure ya cinye 50,000. Duk inda zaki je ki faɗi aure ya cinye 50,000. 50,000 neman kuɗi kika zo gidan ko aure?
Me ya zafi haka ne ranka ya daɗe? Ka yi haƙuri mana.
Babu ruwanki don Allah don Allah ki fita da bakinki. Sa'adi, fita da bakinki. Wannan na ga alama tun da ta zo kanta ke hayaki take so ta dare mu.
Ai ba inda za ni. In ka ga na bar gidan nan sai dai in ka bani kuɗi na. Kuma ko ma saki na kai ai babu kare bin da mu. Ba ɗa ba jika dama.
Babu kare bin da mu. Waye kare waye da mu? Eh, kin ji ko? Waye kare waye da mu?
Ai sai da gari ya waye na ji an ce Alkudu ya tattara kuɗin ku ya gudu na sadaki, sannan na gane inda kuɗi na ya dosa.
To maganan kenan kin ji labarin an Alkudu ya tafi da kuɗin mu ko? To ya tafi da kuɗin. Na ce ya tafi da kuɗin. Sai me? Eh? To ta tabbata a kanki. Sai kin koma gidanku. Duk wannan take-take ke na ba za ki na kada ba ki son ki fita. Sai kin gama munumunu ki tab sai kin bar nan gidan.
Haka kai ma duk talaucinka da babinka sai ka bani kuɗi na. Inda ka bani kuɗi na ma ai tuni ma da na bar gidan.
Sannan za ki fita?
Kwarai.
Kina nan zaune? To kuɗi na gaya miki inda kuɗi ya shiga aure ya cinye. Kin ji ɗaya? Kuma kin san ni mai sarauta ne. Kika ce zaki haka wallahi bari in ɗauko rawani in naɗa rawani. In za ki bar gidan sai kin bar gidan nan yanzu. Da ni kike magana. Yanzu ba zan yanke maki hukunci ba sai na sa rawani.
Abin da nake so da ke, wannan yarinya Suhaila a kula da ita sosai. Ko ba haka ba ne? Tunda yarinyar nan kin ga amana ce aka kawo mana, kuma ita amana tana da kyau a riƙe ta. Kowane ne ya turo ya aiko ta je, Ko ya aiko da wani abu ko ma dai da menene, ko ita ta ce za ta fita, ban yadda ba. Ka ai haka. A kula da
To, ni ina ta ji kana cewa zaka tafi, zaka tafi, ina zaka tafi?
To ai mu kin zan malamai, wato ba ma rasa ɗan guraren addu'o'i da sauransu, za mu je mu yi wani aiki. Ko ba haka ba ne? Amma yau zan dawo. Eh, kakki mama, saboda mu muka fi kowa sanin mutuwa. Eh, mun karanto ta tafi nawa. Yau a littattafai daban-daban mun gano ta. Kuma mu muke wankan gawa mun ga mutuwa. Nan da ƙofar gida in zaka fita zaka iya mutuwa. A nan ma da kake tsaye zaka iya mutuwa. Don haka ita wasiya in ka bar ta kowane lokaci daidai ne.
Shikenan.
Yawwa, ni zan tafi.
Insha Allah ba zan taɓa barin ta tafi ta ko nan da can ba.
Eh.
In Allah ya yarda.
Yawwa, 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 Sahala.
Allah kuma ya kiyaye hanya. Allah ya da kai lafiya.
Yawwa, a yi haƙuri ko? A ƙara da haƙuri.
To sai ka dawo.
Sai ka dawo.
A ƙara da haƙuri.
Allah ya kiyaye hanya.
Yawwa, masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Allah ga mu gare ka. Allah ka dube mu.
Karma dudu banga. Talatu ko?
Ƙwarai kuwa.
To za ki koma gidan.
Alhamdulillah.
Amma za mu baki umarni sai kin yi wani auren, sannan daga baya ki koma gidan.
Ha?
Domin ita waccan za mu yi waje da ita. Kuma ina so ki tabbatar da cewa wanda za ki aura zai zamana basarake ne ko kuma mai wata sarauta.
Allah ya gafarta boka.
Ke, ya gafarta me? A ina gafarar za ta zo ta same mu? Ai, in gafara ta zo ta same mu shikenan sai dai shirya.
To shikenan. Allah shiri boka. Idan har ban samu basaraken ba ko mai sarauta ko wani mai mukami ya kenan?
Kina tantama ne da abin da muka faɗa? Ba mu muka faɗa ba? Haka ne zai faru.
To Allah ya shirye boka. Yanzu maganan tata kuma ya za ta kasance yanzu?
Kamar yadda na tsara muku haka ne zai kasance. Ajiye mishi. Ajiye mishi. Karma dudu banga, saƙonka ya iso. Ku fita. Karma dudu banga.
Yawa, a Dala bismillah mana. Dala ko ka san inda masu gidan nan suka je kuwa?
Ai sun tashi.
Sun tashi kuma.
Jiya aka wayi gari aka ba sa nan.
To ina suka koma kenan?
Wallahi ban sani ba.
To da Allah ka san me za ka yi min? Taimaka ka raka ni gidan mai gari mana.
Ka zo lafiya?
Lafiya kalau ranka ya daɗe.
To farko ma na tambaye ka. Daga ina kake?
Ranka ya daɗe. Ni baƙon gidan Alkudu ne.
Alkudu. To,
Daga birni nake, na zo gidan na samu duk abin da ya faru.
haka ne. Abu mara daɗi.
Allah kyauta.
Abu mara daɗi ma kuma.
Wasu ga gaya maka ya tafiya ko?
Allah ya taimake ka, ya tafiya ko dai ya gudu.
To, ai a zancen wasu abin da za su yi magana kenan. To in wai wai kake ji yau ka je a bakin mu. Alkudo ba tafiya yayi ba. Gudu yayi ba wanda ya san inda yayi, gaba yayi kudu yayi ko ina yayi oho ba a sani ba. Wannan ko gida kake na wani kusassun gida wanda ya bari. Allah ya tufa ko sai za a yi mai nawa zai.
Nan gidan matsalar Alkudu, ai gidan nan ba zai warware ta ba.
Ɗimbin wahalhalu da ya ɗora mana a ƙasar nan. Shi ko wanda ya tafi ya tafi da bashi na jama'a. Ɗimbin yawa. Wallahi wannan gidan nasa da yake ganin kamar ya bi da wani da ta gona, in an ce a raba, in ma aka faɗa ga sai a tada hankalin duniya gaba ɗaya. Ba wanda bai ɓata rai ba.
Ranka ya daɗe. A yi haƙuri. Zan koma zan samu ɗan uwansa.
To.
Zan sanar masa duk halin da ake ciki.
Kaga duk wani abubuwa da shauransu ɗan uwansa a ga mashi da shauransu ba shi ba ne, ko ba ka ba?
Haka ne.
Ai dai ba shi kaɗai ya tafi ba. Kuma duk ba wani shigantaka ake wani zuwan yariyar tana zuwa ne tattara har da ita ya kama hanya.
Har da yarinya.
Muna haka ya ba mu. To yanzu bawan Allah, kaga dai yadda yake, kuma kaga wannan lalataccen gidan, kaji kuma abin da ya shirgita mana a nan gari.
Kaninsa kuma ranka ya daɗe.
Yi mana.
Ai Alkudu ba shi da wani ƙani ai.
A'a. To wani yariya daga ina ka same ta?
Wannan ƴar agolansa ce ai, ranka ya daɗe.
Agolawa?
Agolan Alkudin ai da ita na fito nema ma yanzu haka ranka ya daɗe.
Ba gane zancen da yake magana.
To.
Ranka ya daɗe. Ni ka san Alkudu ai mutumi na ne.
To ya taɓa gaya maka dai?
Shi ma ɗin wannan ba za mu bari ya tafi ba, abin tuhuma ne. Ai ranka ya daɗe, a yi haƙuri. Magana ta gaskiya shi Alkudu ƙanin da yake da shi abin ne. Ita yarinyar ita ce ai agola a wajen ƙanin na Alkudu, ba wai shi Alkudan ne agolarsa ba. Allah taimake ka san kai akwai shekaru ne, wani lokacin sai a riƙa
ma ba haka ba ne ai. To ai da ya zo ya faɗa ne na wanda ba ji ne ka zo da kuɗi
yanzu kai shine dan ka ji dai Alkudu yana
su suka mutane.
Ranka daɗe, sai dai a mun afuwa, zan dai in sanar da ɗan uwansa da yake birni, zan gaya masa duk halin da ake ciki.
Ha? To ka je
tashi ka
Karma dudu banga.
Duna kanin makiya ga dan da sallah ta yi wa nisa, kaga wanda ya girmi sallah.
Gaskiya wato Allah taimake ka, yau na tabbatar da amfanin yawon duniya.
ta tafi bandeji.
Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato je ga kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, kata-katana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato je ga kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, kata-katana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari, komai ya ƙare dan ba.